Jirgin ruwa na China wanda Amurka ta sanya masa takunkumi ya wuce cikin ruwan da Amurka ta ce tana da iko da shi. Rana ta farko ta sanar da dokar, jirgin ya wuce ta mashigin Hormuz. China ta wuce kai tsaye, ba tare da jirgin yaƙi ba, ba tare da barazana ba, sai da jirgi guda ɗaya mai suna Rich Star. Kuma duniya ta sauya. Babu yarjejeniya, babu ci gaba. Mashigin Hormuz har yanzu a rufe yake. Donald Trump ya sanar da kullewar ruwan daga Litinin ƙarfe 10 na safe. Sojojin Amurka za su hana duk wani jirgin ruwa shiga ko fita daga tashoshin Iran. A dakatar da jirage, a katse kuɗi. Iran na samun dala miliyan 150 a rana daga mai, amma akwai wata matsala. China na dogaro sosai da wannan mashigi. Wannan ba ciniki ba ne, rayuwa ce. Jirgin Rich Star ya kusanci mashigin, sai ya juya baya, sannan ya sake dawowa, kuma a ƙarshe ya wuce ba tare da an hana shi ba. Babu harbi, babu gargaɗi, babu komai. A nan ne gaskiya ta fito. Kullewar Amurka ba ta rufe mashigin gaba ɗaya ba. Rich Star ba daga Iran ya ɗuro kaya ba, don haka ba za a iya hana shi ba. Iran kuma ta fara karɓan kuɗin hanya. Jirage suna biyan Iran domin su wuce. Amurka tana kallo. Ƙarfi biyu, dokoki biyu, mashigi guda ɗaya. China ta kira wannan mataki mai haɗari. Xi Jinping ya ce duniya ba za ta koma dokar jeji ba, amma gaskiyar ita ce China tana gina sabon tsarin duniya, cinikin mai ba da dala ba, amma da yuan. Tattalin arzikin duniya na raguwa. Dubban ma'aikatan jiragen ruwa sun maƙale a yankin da ake yaƙi. Trump ya yi barazana da sabbin haraji. A nan kuma zargin China na taimakon Iran. Amurka ta sanar da kullewa, China ta karya shi a rana ta farko, kuma Amurka ba ta hana su ba. Wannan ya nuna abu guda ɗaya: ikon Amurka yana da iyaka, kuma wannan shi ne rigima tsakanin China da Amurka.